Azzalumai munafukai, Allah ya isa tsakaninmu da ku ECOWAS. Zazzafan saƙon wata baiwar Allah 'yar gwagwarmaya a Jamhuriyar Nijar, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, wanda ta yi batutuwa masu zafi akan ƙungiyar nan ta ECOWAS tare da jefa ayar tambaya ga ƙungiyar ECOWAS ɗin. To fa turƙashi, mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin saƙon wannan 'yar gwagwarmaya daga Jamhuriyar Nijar, wanda take godiya ga sojojin juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. A ƙarshe kuma ta rufa musu da addu'ar Ilahu Jalla ya taya musu ya kuma dafa musu. Mai sauraro, bara mu bakku da ɗan takaitaccen saƙon nan wanda har a cikin zuciyarta haka wannan lamari yake. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Muna da essence, muna da uranium, kuma uranium kinmu duk ya na kowa a duniya. An ce muna na bakwai, a ce ƙarya, azzalumai, munafikai, sai dai yawo. Allah ya isa tsakaninmu da ku, Allah ya isa tsakaninmu da ku, Allah ya isa tsakaninmu da ku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a musulmi, ina muku sallama ta addinin musulunci, salamu alaikum. Maza da mata da sun ka zo wannan wuri, Ubangijin Allah ya saka muku da alheri. Kuma mun ji daɗi, mun ji daɗi yau, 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 yau ranar farin ciki na ranar murna. Yau maza da mata, manya da yara ƙanana, kowa ya ara wannan. Mun ji daɗi jama'a, mun ji daɗi ƙwarai ƙwarai. Suffa tahiya ta yi tahiya, tahiya ta yi haske. Abu ya zo shi zamna daram daƙam da uwa wutsa. Nijar ta ka abin kallo a duniya. Nijar yau sai da yau sai kun kwanda bakin ciki. Yau ga mu hayya ta bi hayya sar. Allah muku albarka, Allah muku albarka sozawa. Da kun ka kama wurin farin ciki. Yau ga mu farko muna ‘yan kaɗan ‘yan kaɗan, yau jama'a ta taru gabas da yamma, kudu da arewa, duk jama'a ce da malamai da ‘yan kasuwa. Kai, daɗi ya yawa. Allah taimaka maka gwamnan Tawa. Allah ya taimaka, muna jinjina muku sozawa. Muna jinjina muku. Ubangijin Allah ya rabbi na alamina. Yanda malamai sun kai muna addu'a, Ubangijin Allah ya ƙara muku ɗaukaka, ya ƙara muku buɗi. Allah ya ƙara ruwa mun asiri. Yanda mun ka ɗauko, yanda Nijar ta ɗauko haske shekara 63 muna cikin duhu, yau haske ya waye, kowa ya gane. Yau arzikin mu a hannun mu shike. Yau arzikin mu a hannun mu shike. Da hannun mazaje, mazaje mazan daga yau sun hiddo muna ƙasar mu cikin halin da take ciki. An muna ƙarya, an ce muna talaka, ashe duk ƙarya na. Mun yi kowa arziki cikin Afirka. Yau inda haka ne, haka ne, da gidan kowa mun ƙara zama cikin gidan laka. Yau da muna nan suna muna bauta, muna kallon su a ƙasa. Sun ce ba haka na Allah bai ba. Yau gashi mun gane muna da essence, muna da uranium, kuma uranium kinmu duk ya na kowa a duniya. An ce muna na bakwai, a ce ƙarya, azzalumai, munafikai, sai dai yawo. Allah ya isa tsakaninmu da ku, Allah ya isa tsakaninmu da ku, Allah ya isa tsakaninmu da ku. Jama'a, salamu alaikum.
To wannan kenan. Ilahu Jalla ka isarwa wanda aka zalunta, ka kuma kare bayinka daga faɗawa halaka. Mai sauraro, saƙon 'yar gwagwarmaya a Jamhuriyar Nijar ɗin ka saurara cikin ƙwarin gwiwa tare da tsinuwa ga ƙungiyar nan ta ECOWAS da kuma yabawa sojojin juyin mulki a Jamhuriyar Nijar bisa jajircewa da kuma ƙoƙari da suke yi, tare da yabawa al'umma da suka fara goyon bayan juyin mulki da kuma Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda tun a fari al'umma ba su karɓi wannan al'amari ba.
Amma daga baya, duba ga irin hoɓɓasa da kuma ƙoƙari na Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda dare da rana ƙoƙarinsa shine ya ga Jamhuriyar Nijar ta ci gaba kuma ta tsaya da ƙafarta cikin 'yanci da iko na ƙashin kansu. Hakan ta jawo al'umma suka fara goyon baya tare da addu'o'i na musamman. A ɓangare guda kuma, akan takunkumi, al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, inda suke zazzafan martani da kuma kausasan kalamai akan wannan mataki na ƙungiyar ECOWAS ɗin, wanda a satin nan dai da ya gabata ake kyauta zaton Jamhuriyar Nijar ɗin za ta sami 'yanci ta hanyar fita daga cikin wannan takunkumi da ECOWAS ɗin ta ƙaƙaba musu, sakamakon zama da aka yi a 10 ga watan nan a Najeriya, babban birnin tarayyar da ke Abuja. Sai ga shi dai a ƙarshen lamari, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ECOWAS ɗin Bola Ahmad Tinubu, babu batun janye takunkumin, sai ma sababbin matakai da suka ƙara ƙaƙabawa sojojin juyin mulkin Jamhuriyar Nijar ɗin da ma gwamnatin Janar Abdurrahmani Tchiani baki ɗaya. Wanda jim kaɗan bayan gama taron, Janar Abdurrahmani Tchiani shi ma aka hira da shi a talabijin ɗin Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ya mai da martani da kuma raddi zuwa ga ƙungiyar ECOWAS ɗin, inda ya ce su ga Allah suka dogara kuma za su ci gaba da binciko wasu hanyoyi wanda zai zama musu maslaha a Jamhuriyar Nijar ɗin. To muna roƙo Ilahu Jalla dai ya dafa wa Janar Abdurrahmani Tchianin bisa kyakkyawan niyyarsa da kuma ƙudurinsa, ya kuma kawar da dukkan azzalumai a kowane ɓangare suke wajen ganin an cutar da malam talaka da kuma al'umman musulmi. Allah ka kawo mana da su, ka kawo mana ƙarshen munafukai da azzalumai da kuma turawa a duk inda muka shiga muka fita. Allah ka zama gatanmu, Allah ka iya mana, Allah ba za mu iya ba. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Muna yi maka fatan alkhairi tare da roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.